Abin da aka fi so ya fi shahara a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine ka buɗe idanuwanka kana sallah. Saboda kaga galibi sahabbai da suka rawaito yanayin sallar mu sallallahu alaihi wasallam sun ce galibi da manzo Allah na sallah yana kallon inda zai sa goshinsa ne idan yayi sujjada. Yana kallon inda zai sa goshinsa ne. In ko yana kallon inda zai sa goshinsa idan zai sujjada, kaga kin idan shi ba rufe yake ba. In har idan ka rufe yake, idan manzo Allah rufe yake, ba zai yi idan shi a rufe kuma yake kallon inda zai sa goshinsa idan yayi sujjada ba. Amma dukkan malamai kuma sun tafi akan cewa, kusan jumhuri sun tafi akan cewa idan har ya zama a gabanka akwai abin da zai dinga ɗaukan maka hankali kana sallah, zai dinga damun zuciyarka da tunani a kansa, to nan kuma in ka rufe ido ba laifi kai ba. Misali, darduma ce a gabanka ko sallaya ce a gabanka wadda tana da zane-zane da fulawoyi da drawing, zai yi kana sallah ta dinga ɗaukan maka hankali a sallah. To a nan sai malamai suka ce in ka rufe idonka dan kada ta ɗaukan maka hankali a sallah, wannan babu laifi yayi. Amma fi so a nan ɗin ka rufe idon naka. Amma idan ba haka ba, an fi so ka yi sallah idonka a buɗe. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa bai daga cikin karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, baya daga cikin shiryar da annabi ya marmashi idan kana sallah ka rufe idanuwanka, baya daga cikin shiryar manzon Allah. Shi annabi galibin yana sallah idanuwansa a buɗe suke ƙwarai da gaske. Har ma yake cewa ta yadda zaka tabbatar da sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah idanuwan shi a buɗe suke. Lokacin da muke magana a baya akan tahiya, muka ce an samu ruwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko shine ko dai manzo Allah idan yana tahiya idanuwansa na dira ne a inda zai sa goshinsa in zai yi sujada, ko kuma manzo Allah yatsansa da yake kadawa yana kallonsa da idanuwansa. Kaga duka ruwayoyin guda biyu suna cewa kenan a buɗe idan manzo Allah a buɗe yake sallah, ko dai yayi sallah idanuwansa na kallon da zai sujada, ko yayi sallah in yana tahiya idanuwansa na kallon yatsansa da yake kadawa. Duka wannan ruwayoyin suna cewa idansa a buɗe kenan yake sallah. Sannan akwai lokacin da sallallahu alaihi wasallam yana sallar.